Mun kasance a cikin wani yanayi ne wanda idan ba mu tashi mun ɗau matakai da ya kamata ba a jam'iyyance a Borno ADC, za mu samu matsala. Akwai wasu mutane kaɗan a cikin jam'iyyar da wanda an san su tun 99, su sun fi jin daɗi yin opposition a jihar, jam'iyyar adawa. Kullu yomin su suna so su kare a matsayin 'yan jam'iyyar adawa, ba su so su shiga gwamnati. Kuma da wanda suke amfani suke neman abubuwa, waɗannan mutanenmu ne na jihar Borno wanda ba su da ƙarfi, wanda suna ƙananan hukumomi da su kuma mazabu namu na Borno State. Waɗannan mutane suna amfana da su ne, daman da su suke da shi, wanda su suna iya zuwa Abuja ko kuma su zanna a Maiduguri ko kuma su je Bauchi North East meetings da sauransu. Sun je suna negotiating, suna nan suna negotiating on behalf of mutanen Borno, wanda mu mun sani cewa duk abin da suke dan kansu suke yi. To mu kuma ba za mu yadda ba a ce a 99 da su 2003 7 har zuwa 2023 abu ɗaya kullum ake ta maimaitawa. Kuma wayannan mutane ka tambaye za su ce maka su sun riƙe masai kaza, su ne kaza, su ne kaza, masai kaza. Me suka yi a masai kaza da suka riƙe? Menene suka yi ne? Takarar da suke kowa ya sani. Wani ma ya yi takara yana Allah Allah a zo a ce a zo a taya wani ma da kansa zai kai. Saboda haka muna da matsala. Wasu suna nema ne kurun don a basu kuɗin zaɓe, wasu suna nema ne kurun don a basu kuɗin campaign, wasu suna nema ne kurun don su sayar da kujeran da suke takara. To yanzu abin da muke cewa shine waɗannan mutanen da suke cewa ikirar cewa su ne manyan jam'iyyar ADC a Borno State, suna nan suna ta tattaunawa a Abuja. Kullum meeting ɗinsu Abuja ne, ba su so su zo Maiduguri su zo su zanna da mutane. Idan an ce musu a zo Maiduguri, mu a wurin su makiya ne, ba su so a yi magana Maiduguri. Kuma inda ake so a samu mulkin ko kuma inda ake so a zo a ceto ɗin ko kuma aiki, Borno ne. Ba inda za mu yi zaɓe a Borno, ba polling unit na Borno State da Abuja. A zo Borno a yi aiki, amma ba a so. Rigima zalla ke ta yi. Last election har zuwa sati 2 ga general election ba mu da campaign council. Campaign council sabban rigingimu na cikin gida. Sannan kuma duk abin da muke yi a jam'iyyance a ɗan adawa, gwamnati da ADC, APC government suna sane da su abubuwan. So akwai mutane da dama da suke so su shiga ADC yanzu. Matsalar ita ce, in dai wayannan mutane su ne jagororin tafiyan ADC, su ba za su zo wurinmu ba. Kuma mu kadai ɗin nan ba za mu iya kafa gwamnati a Borno ba, ba za mu iya ci zaɓe a Borno mu kadai ba. Dole muna buƙatar mutane, muna buƙatar stakeholders a Borno North, muna buƙatar sauran Borno, muna buƙatar Central. Mutane da muke nema ba mu kadai ba ne. So muke mu janyo mutane daga wurare daban-daban, daga cikin ma'aikatan gwamnati, daga masu mazaunan Abuja wanda suke aiki a Abuja, 'yan kasuwa da suke wasu wurare, da 'yan kasuwan Borno, da yara, da students da sauransu. To idan mun bari an tafi a haka, waɗannan mutane sun ci gaba da yin abubuwan da suke yi kuma sun sake maimaita mana abin da suka yi a baya, aikin banza ne dukan mu za mu yi. Shi yasa muke kira da babban murya shugabanninmu na kasa gaba ɗaya na ADC da kuma wanda suke zone namu su tashi su cikin gaggawa su shiga cikin wannan yanayin na Borno wanda waɗannan mutane suke so su yi mana. Wallahi ba mu yadda ba, don ba wanda zai zo ya amfani da mu ya zo ya lalata mana da mu da future mu, wanda mu muke tunani idan mun yi abin da ya dace za mu ma iya kafa gwamnati a jihar Borno. Muna kira ga waɗannan manyan su yi hankali da waɗannan mutanen. Su ne wanda mu muke kiransu a 'yan dillalan siyasa, dillalan siyasa. Kuma mu ba mu yarda da su ba. Dillancinsu yanzu sai dai su kai ta Abuja, ba a Borno ba ne. Ba wanda zai amfani da mu a jihar Borno a matsayin 'yan adawa. Muna wahala, muna going through abubuwa da dama. Wasu mu abinci yana gagaransu, kuɗin taxi, kuɗin mashin yana gagaransu, asibiti da yanayin kala-kala mutane mu suke fuskanta. A hakan fa sun yadda sun ce za su yi adawa. To wayannan mutane idan ka ci amanar su, ya za ka yi ka gama lafiya? Ya za a yi kuma su je su zanna a ce wayannan mutanen ba damuwarsu a kansu ba ne? So therefore abin da mu muke nema shine wayannan da suke zuwa Abuja, Abuja ba Borno ba ce. Su taso su zo Borno, a zo a yawo da su, a je ƙananan hukumomi, a je a yi wa mutane ta'aziyya, a yi wa mutane jaje, a zo a yi engaging mutane, a saurare su, me ke damun su, me ke faruwa, ya za a yi a gyara, ya matsaloli mu na zaɓe da ya gabata, me aka fuskanta, ya ina muke yanzu, ina muke hangiya, ya za mu yi mu gyara. Amma kana gani dan ADC ko dan jam'iyyar adawa a Borno, duk matsalansa zai daga kai ya rasa ma waye zai kira, ya rasa waye zai zo ya taimake su, babu shi. Amma a hakan wani yana zanne a can, kuma ba abin da ake yi sai lokacin zaɓe. In ka gansu suna sauka da manyan garin su a airport, to lokacin campaign na ya zo, suna so su zama 'yan takara ne kurum.
Wannan 'yan takarar kuma a ba su kuɗin zaɓe, an gama, wani yana takara kaza, takara kaza. Idan sun gama an ba su kuɗin zaɓe ko kuɗin campaign, ana gama zaɓe wani ma daga local government ɗinsa zai wuce Abuja, ba za ka sake ganin sa ba sai kuma lokacin primary election ya ƙara zuwa. To yanzu mun canja, ba za ta yiwu ba ne nan gaba. Abin da ke faruwa shine ko a gidanka ana iya samun matsala tsakanin matanka in kana da mata biyu, ko kuma cikin 'ya'yanka ana iya samun matsala. So jam'iyya na jam'iyya ma ya zama jazaman ne, dole a samu. But amma abin da ake buƙata shine ya zamanto wannan abin da ake yi din, wani irin faɗa ne ake yi ko kuma wani irin gaskiya ne ake faɗa wa juna. Dole mu faɗa kanmu gaskiya yanzu, ba wai sai lokacin campaign ya zo ko ana congress mu zo muna faɗa ba. Ba ma so a kai wannan ko lokacin zaɓe a ce ana faɗa. Yanzu ne muke so mu yi ta ta ƙare. So dole ne yanzu mu faɗa junanmu gaskiya, kuma muna kira ne da babban murya. Waɗannan manyan da muke magana su sun san me nake nufi. Sannan kuma duk inda nake gaya din, abu wuraren da nake cewa suke zuwa Abuja da ina da ina, duk inda suke shiga ina iya shiga. Bar matsalar ita ce ni ma a wurinsu matsala ne. Kuma duk wanda yake iya, ba su son matasa, ba su son mata. Mutanen nan duk abin da za a yi imu imun su ne, sai su ce in sun zana fa wai ba mai sallakewa. Ni yanzu mutum ya dube ni ya ce wai in ya zana ba mai sallakewa. So kaga ba siyasa ba ne, ba zai yiwu ba ne, ba zai yiwu ba ne. Ka gane? Saboda haka siyasan da mu muke so mu yi din daban ne da tada. So muna bukatan gwamnati a Borno. Mutane mu suna neman gwamnati ido a rufe a kawo ci gaba wa jihar Borno. Muna so a yi siyasa na gaske, ba ta yaudara ba. So wa'annan mutanen su sun san me nake nufi. Na san wa'annan abubuwa za su fito media, kuma na san za su gani, kuma sun san da su nake. Kuma ni ba na shakka wani ya fita ya ce kaza. Ni ina so ma wani ya fito ya yi magana akan wannan abin. Yau dai ba ku ji suna ba, amma mutum ina so ya fita ya yi magana. In mutum yana gani ya iya yayi, ba damuwa ba ne. Magana ta kuma ta ƙarshe da zan yi shine, mu wai ana faɗa cewa yanzu ta yi sauri ne a samu matsala menene, duk da na yan sanin a cikin magana na ba haka ba ne. Waɗanda ake gani dama jam'iyya kaza kaza, su waɗanda nake complain a kansu su ne matsalan, su ne. Inda yanzu ba su nan, duk waɗannan matsalolin ba su ciki. Amma yanzu mutum ɗaya so yake ɗauki list ya zanna a falo ya rubuta list gaba ɗaya, a ce transitional committee kawai wasu mutane guda uku huɗu su zanna, the whole Borno nan a ce ba su a cikin magana, ko kuma a ce registration committee wasu kawai su zanna su zana, wanda ma an sani last election ma ba su je local government ɗinsu ba. Wasu ma kuɗin zaɓen local government nasu sai da aka ba su kafin aka suka ma bar mutane suka tafi garin su suka yi zaɓe. Kuma yanzu suna so su zo su jagorance mu, wanda yanzu haka abincin cikin sa ba zai yiwu ba ne. So ba wai muna magana ne dan a ji daɗi ba ne, no, muna faɗin gaskiya ne. Duk abin da wani yake takama wanda suke gani za su bi dan su amfana da mu, wai su yi amfana. Idan zan sayar da kaina, ni na san inda yake sayarwa, sai in je in sayar ni in karɓa kuɗin. Amma ai na waye a ce wani ya je ya sayar da ni ya ciniki a kaina, ni ina zanne kenan. Karatun da na yi da yawon duniya da na yi da wayewan da na yi duk ta banza kenan. In sayarwa ne, ni zan sayar da kaina, amma ba wani ba ne zai sayar da ni. Duk wanda kaga cikin wannan hall yana bukatan gwamnati, yana so a kafa gwamnati ne a Borno. Duk wanda kaga a cikin wannan hall ɗin nan yana so wani akwai yana so neman rep, wani yana so House of Assembly, wani ma yana so ya zama senator. Duk wanda suke takarar da suke karɓan ticket da menene, ba abin da suka fi wanda suke cikin hall ɗin nan. Saboda haka mu abin da muke faɗa shine a yi gaskiya, a samo mutanen da jama'an Borno suke girmamawa, wanda suka yadda, wanda sun san ba su da wani wato matsaloli a baya, wadda su suka yi an san su da su banzayen halaye, misali na sayar da zakuriya ko swapping vote ko kuma compromising collation center ko wasu wurare da sauransu. This time around muna so yardaddun mutane ne a duka polling unit ɗinmu na Borno State. Muna so yardaddun mutane ne duka ward collation centers ɗinmu na Borno, duka 312, da kuma duka ƙananan hukumomi 27, da kuma mazabar na federal constituency collation centers 10, da kuma senatorial duka uku. In Allah ya yarda za mu yi aiki a kansu, mu tabbatar yardaddun mutane sun je sun kare mana kuriya, mu tabbatar zaɓe mai zuwa a Borno mun samu 3 sanatoci guda uku da House Rep guda 10 da House of Assembly 27 da kuma gwamna a Borno State.